شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Litinin 5 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 22 ga watan 6 shekara ta 2015. Muna cikin tafsirin Suratul An'am, kuma za mu ci gaba daga aya ta 136 insha Allah. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan misali game da jahilcin Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan karatu ya ƙunshi bayani game da misalin da Allah maɗaukaki ya bayar a cikin Suratul Ma'ida. Allah maɗaukaki ya ba da misali dangane da jahilci na Larabawa tun a zamanin jahiliya. Wannan dalili yasa malaman hadisi, kamar misali al-Imam al-Bukhari a littafinsa al-Jami'u Sahih, ya yi Kitabul Manaqib. A ƙarƙashin Kitabul Manaqib ya sanya babi, babu jahlil arabi, babin da yake magana game da jahilcin Larabawa. Musamman ya rubuta babi, sunan babin, babin da ke magana akan jahilcin Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ya kawo hadisi na 3334, hadisin da Sa'id ibn Jubairin ya ruwaito daga Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce, idza sarraka an ta'lama jahlal arabi, idan kana so ka san yanda jahilcin Larabawa yake kafin zuwan musulunci, wato kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan kana so ka sani yanda tsananin jahilcin Larabawa ya kasance, faqra ma fawqa 30 wa mi'atin fi Suratul An'am. Sai ka karanta Suratul An'am daga aya ta 130, daga aya ta 130 zuwa sama. Wannan yana nuna cewa daga nan har zuwa ƙarshen Suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne akan Larabawa, musamman abin da ya shafi jahilcin su kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban. Allah maɗaukaki ya ce Larabawa sun saka ma Allah subhanahu wa ta'ala daga abin da Allah ya halitta min al-harsi wal an'am, abin da ya shafi shuke-shuke da kuma dabbobi. Saboda shuka halittar Allah ne, dabbobi ma halittun Allah ne subhanahu wa ta'ala. To daga waɗannan halittu na Allah wanda shi ne ya yi su da shuka da dabbobi, sai Larabawa suka sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala wani yanki. Wato sai ya zama Larabawa sun kasa ni'imar Allah wanda ya musu kashi biyu. Kashi guda sun ba ma Allah, faƙalu haza lillahi, suka ce wannan na Allah ne. Saboda haka idan mutum ya yi noma sai ya ware gefe guda na gonarsa, ya ce wannan gefen gonan na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Bi za'amihim, Allah maɗaukaki ya ce tariya wasu, kamar yadda malaman tafsiri suke magana, musamman al-Imam Qurtubi ya ce wa kana hadha mimma zayyanahu shaytan wa sawwalahu lahu. Wannan yana daga cikin abin da shaytan ya ƙawata musu a zamanin jahiliya, hatta sarrafu min malihim ta'ifatan ila Allah bi za'mihim wa ta'ifatan ila asnamihim. Mutum zai raba gonansa kashi biyu, rabi gefe guda ya ba ma Allah, wani yankin gonan sai ce wa hadha li shuraka'ina, sai ce wannan yankin gonan ko wannan yankin dabbobin su kuma na abokan shirkanmu ne, wato gumakansu da abubuwan tsafinsu. Saboda haka ya zama Larabawa a zamanin jahiliya wato suna kasa dukiyarsu kamar misali kashi biyu ta wajen abin da ya shafi addini, kashi guda a ba ma Allah, kashi guda a ba ma gunki. To abin da ma yake da wato ban mamaki a nan shine Allah madaukake ya ce fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Wanda aka ware domin ababen shirka, yankin dukiyarsu da suka ware kamar shuke-shuken da dabbobin da suka ware saboda waɗannan abokan shirkan nasu kamar gumaka, fala yasilu ila Allah, wannan yankin bai isowa ga Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Amma gefen da aka ware aka ce na Allah ne, to shi wannan gefen bayan cewa an ware ma Allah, amma duk da haka kuma yana daɗa isa ga waɗancan gumaka. Shine Allah madaukake ce sa'a ma yahkumu, tir da abin da suka hukunta. In ka duba tafsirai, musamman tafsirin Ibn Kasir, ya yi magana akan hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya yi fassara game da ita wannan aya, ya ce inna a'da Allahi kanu idza harasu harsan, su maƙiya Allah, yanda Abdullah bin Abbas ya kira su, wato Larabawa kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda suna bautan Allah, kaga maƙiyan Allah ne. Su maƙiyan Allah idan suka yi noma, aw kanat lahum samara, ko kuma ya zama suna da 'ya'yan itatuwa, dama mutum yana da wata gona ta itatuwan dabino, to ja'alu lillahi minhu juz'an, sai su ware wani yanki na gona. Wannan shine bayanin Abdullah bin Abbas game da fassarar ita wannan aya. Sai mutum ya ware wani yanki na gonarsa, zai ce wannan yankin na Allah ne, yunfiqunahu alal fuqara. Tunda an ce na Allah, duk amfanin da aka samu a wannan yankin, to idan aka tara talakawa ake rabawa, ana raba ma talakawa sadaka, tunda an ce na Allah ne. Dama dukiyar Allah ana ba da ita ne ga talaka. Walil wasani juz'an, sannan su ma gumakan ana ware musu wani yanki a gonan. Zai zama akwai wani yanki da aka ware aka ce wannan na gumaka ne, shine ya ce yasrifunahu ila sadanatiha. To duk amfanin da aka samu na wannan yanki za a sarrafa ne, za a miƙa shi ne ga masu hidimar waɗannan gumakan. Abdullahi bin Abbas ya ce fama kana min harsin aw samara aw shay'in min nasibil awsan hafazuhu wa ahsaw. Duk abin da ya zama yankin na gumaka, ɗaya yankin na gumaka wanda aka ware daga gonan, to shi wannan yankin an fi bashi muhimmanci, ana tsaronsa da kyau. Shine abin da Allah yake cewa fama kana lillahi wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim.
Wa fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Wato abin nufi, sun fi ba da wancan gefen da suka ware don gumakansu, sun fi ba mu wannan gefe muhimmanci. To sai ya ce wa in saqata minhu shay'un fi ma summiya lis-samadi radduhu ila ma ja'aluhu lil wasan. Wa in saqata shay'un min al-harsi was-samara allati ja'aluhu lillah fakhtalata billazi ja'aluhu lil wasan qalu hadha faqir. Idan aka samu guguwa misali, idan guguwa ta taso sai ya zama daga wannan yanki da aka ware ma Allah an samu wani amfani ya fada wancan yanki na gumaka, to ba za a dawo da shi ba, sai a bar shi a wannan ya ce ai dama shi Allah mawadaci ne. Saboda haka ko da an samu wani yanki na 'ya'yan itatuwa daga gefensa ya fada wancan gefe, shi bai da buƙata, ba laifi ba ne. Amma idan aka samu guguwa ta kada daga wannan gefe sai ta kora amfanin ya zuba a gefen da aka ware ma Allah, zai ce a ai shi Allah mawadaci ne, shi ko wannan mabukaci ne. Saboda haka za a tsinto wannan abin da duka ya fada a gefen na gumaka a mai da shi wanda ya fada gefen Allah subhanahu wata'ala, za a tsinto sai a mai da shi ga gefen wancan da suka ware domin matsafan, domin gumakansu. Shine Allah maɗaukaki ya ce sa'a ma yahkumun, tir da abin da suke hukunci. A nan yana daga cikin abin da Abdullah bin Abbas yake cewa misali na jahilcin Larabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai dukiya gaba ɗayanta ta Allah ce, don haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi magana ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara, suka yi wa Allah kyauta daga abin da Allah shi ya halitta. Allah shi ya halicci shuka, Allah shi ya halicci dabbobi, to amma sai aka ware wani yanki aka bashi. Wannan ta misalin da aka yi ta wajen gefen hatsi kenan. Idan ka koma ta gefen dabbobi, nan ma akwai abubuwan da suka ware saboda wato daga cikin dabbobin shine akwai abubuwan da suka haramta wa kawunansu, kamar albahira, as-sa'iba, alwasila da alhamu, wanda mun yi fassarar su a tafsirin suratul ma'ida. Fa yaj'alunahu lil awsan, daga dabbobin nasu akwai yankin da suke warewa su ba wa gumaka. Mun kawo magana da ta zo cikin littafin tafsirin Abu Ubaida, Majazul Qur'an, mujallar na farko shafin 177, da Tajul Arus na al-Imam Zubaidi, yana mujallar na 6 shafi na 25, da kuma Tahzibul Lugha lil Azhari, mujallar na 5 shafin 37, da Lisanul Arab na Ibn Manzur a mujallar na farko shafi na 216, da kuma An-Nihaya fil Garibi na Ibn al-Asir, mujallar na farko shafin 100. Game da waɗannan dabbobin waɗanda Allah Maɗaukaki ya yi magana a kansu a cikin Alƙur'ani. Albahira, malamai suka ce alkullu fassara, wato kullum minhum fassaraha bin naqatil mashquqatil uzuni. Raƙumi ne, taguwa ce wanda suke tsaga mata kunne. Me yasa suke tsaga ma wannan taguwa kunne? Idza antajat khamsata abtunin fi akhiriha zakarin. Idan aka samu taguwa tana ta haihuwa har ta haihu sau biyar, ya zama cikinta na ƙarshe namiji ne, to wannan taguwan sai su haramta wa kawunansu. Ita ce ake kira albahira. Shakku uzunaha, sai su tsaga kunnen wannan taguwa, wa khallu sabilaha, sai su rabu da ita. Idan an ce sun rabu da ita, kaga ya nuna cewa la turkabu wa la tuhlabu wa la tuzbahu wa la tutra, ba za a haura wannan taguwan ba, ba za a tatsi nononta ba, ba za a yanka ta ba, ba za a kore ta ba idan ta zo wurin kiwon ka ko ta zo bakin rafi. Saboda haka za ta yi ta tafiyanta har dai mutuwanta ya zo. To wannan ita ce ake kira albahira, wato an sadakanta ga gumaka, an sadaukar da wannan taguwa ga gumaka. Wannan Abdullah bin Abbas ya fassara. Sannan as-sa'iba fa, as-sa'iba ita ce kamar mutum ya yi tafiya, ya yi tafiyar da bayi tunanin zai dawo, sai Allah ya dawo da shi. Ko kuwa ya kamu da wani rashin lafiya wanda yake zaton da wuya ya warke, sai ko Allah Maɗaukaki ya ba shi lafiya. Ko kuwa mutum ya hau wata dabba, wannan dabba ta yi Tafiya mai tsawo da shi ya zama ya samu biyan buƙata. Misali a ce ya ratsa hamada akan wata taguwa, to saboda godiya ga Allah sai ya ce wannan taguwan ya sadaukar da ita, saboda haka ba za a hauta ba, ita ma dai wato kamar an yi sadakanta kenan ga gumaka. Ita ce ake kira as-sa'iba, saboda an sake ta, saboda an sake ta ta riƙa tafiya. Zai ce naqati sa'ibatun ay tusayyabu fala yuntafa'u bi dhahriha. Don haka ba za a sake hawa kan wannan taguwar ba. Wala tumna'u an ma'in, ba za a hana ta isa ga wani ruwa ba. Wala tumna'u min kala'in wala turkab. Idan ta taho wurin kiwon wani ba zai kore ta ba, sannan kuma ba za a haukanta ba. Wannan taguwa an riga an sadaukar da ita ga gumaka, ita ce ake kira as-sa'iba. Sannan alwasila ya shafi awakai, kamar yadda da yawa malamai suka fassara. Iza waladat sittata abtunin unsayaini min al-ma'azi, ya zamanto akuya tana ta haihuwan tagwaye, ana samun mata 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 har aka samu ciki shida. Summa waladat fi sabi'a al-unsa wa zakar. Sannan haihuwa na bakwai sai akuya ta haifi namiji da mace. To wannan akuyar ita ma an sadaukar da ita. Kaga duk tsatsuba ne da camfi da sauransu. Fa ahallu labna halin rijal, ce to wannan akuyar maza za su iya shan nonon ta amma banda mata. Maza kaɗai za su iya shan nonon wannan akuya banda mata. Alhamiko shi ma yana daga dangin al'ibul, wato taguwa. Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas suka ce innahu alfahalu yantaju min sulbihi asharata abtun. Ya zama an samu raƙumi, raƙumin da ya iya haifar da ‘ya'ya har ciki 10. Da wannan raƙumi sai a fita sha'aninsa, shi ma an sadaukar da shi ga gumaka. Fa yukhalla, wannan yana cikin tafsirin Ibn Kasir da kusan dukkan littafan tafsiri. Saboda haka a nan kaga sun ware ma abin da Allah ya halitta, sai suka ware suka ba ma gumaka wani sashi. Shine abin da Allah maɗaukaki yake faɗa, wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban. Daga halittar Allah sun ware wani yanki sun ba ma gumaka. Akwai hadisai da yawa da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana game da tarihin lalacewan al'amura na Larabawa. Saboda su asali Larabawan nan mutanen Makka jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam, wato jikokin Annabi Ismail. Ya aka yi har aka samu irin waɗannan miyagun al'adu sun shigo cikinsu? Tunda asali dama masu addini ne, suna bin addinin Annabi Ismail alaihi salam. Akwai hadisai da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da bayani a kai, kamar misali a cikin Sahihul Bukhari, kitabu tafsirul Qur'an, da yana fassara Suratul Ma'ida wurare da dama, inda al-Imam al-Bukhari yake fassara ayar da Allah ya magana akan bahira, yana cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamil. Al-Imam al-Bukhari ya fassara waɗannan dabbobin kashi huɗu: bahira, sa'iba, wasila da hami, waɗanda Larabawa suke camfansu a dalilin wasu abubuwa da suka auku ga waɗannan dabbobin. Al-Imam al-Bukhari lokacin da yake fassara wannan aya ya kawo hadisi na 4347, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ra'aitu Amr ibn Amir al-Khuzai yajurru qusbahu fi an-nar. Manzo Allah ya ce na ga Amru bin Amir al-Khuzai yana jan hanjinsa a cikin wutar jahannama. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani game da tarihin shi wannan mutumin Amr bin Amir al-Khuzai, shine ake kira Amr bin Luhayyin. Amr bin Luhayyin yana da kabilar al-Khuza'a, wanda da can an taɓa samun lokacin da suka karɓe mulki sarauta ta Makka ta dawo hannunsu. An ce sai da aka samu sama da shekara 500 su al-Khuza'a ɗin su suke mulki, su suke shugabancin Makka. Sun karɓe daga ainihin asalin zuriyar Annabi Ismail alaihi salam. To shi wannan sarki daga cikin Al-Khuza'a ana kiransa Amr bin Amir Al-Khuzai. Manzon Allah yake ba da labarinsa, ya ce na gan shi a wutar jahannama yana jan hanjinsa. Me dalili? Sai manzon Allah ya ce kana awwala man sayyaba sawa'iba wal wasila. Shine sarki na farko wanda ya kirkiro musu wannan al'ada, Game da raƙuma, shi ne farkon wanda ya kirkiro wannan al'ada cewa idan ka samu wata nasara a rayuwarka, to sai ka yi sadaka ga gunki, ka ware wani raƙumi daga cikin dabbobinka, ka ce ka yi wa gunki wannan sadaka. Wannan gunki, wannan raƙumi da ka ware, kaga ba za a sake hawansa ba, ba za a yi amfani da shi ba, wanda su ake kira as-sawa'ib. Manzon Allah ya ce wanda ya fara kirkiro wannan shine Amr bin Amir al-Khuzai, wanda ya sarauci Makka amma daga kabilar Banu Khuza'a. In ka duba al-Mufassal fi tarikh al-Arab qabla al-Islam, akwai wani littafi babba ana kiransa al-Mufassal fi tarikh al-Islam fi tarikh al-Arab qabla al-Islam, mujallal na 11, shafi na 253. Shi wannan sarki ya sarauci Makka a wannan lokaci, kuma mutum ne mai dukiyan gaske. Ya taɓa kai ziyara ƙasar Syria, ƙasar Sham. Lokacin da ya tafi Sham, sai ya taras da mutanen Sham suna da gumaka, su kuma Larabawa ba su da gumaka. Ba su da gumaka saboda mai suna addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, tunda nan ne Annabi Ismail ya zauna da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin suka gina Ka'aba. To kasancewar suna Larabawa suna ƙarƙashin zuriyar Annabi Ismail, don haka sai zama suna gadon addinin Annabi Ismail alaihi salam. Don haka Larabawa ba san gunki ba. To amma wannan sarkin da yake sun karɓi sarauta daga hannun jikokin Annabi Ismail alaihi salam, da ya tafi ziyara Siriya sai ya ga gumaka. Lokacin da ya ga gumaka a Siriya sai ya ce, a'a, ai nan yankin Sham shine yankin da Allah ya ta saukar da annabci. Idan zai zama a wannan yankin akwai gumaka, to ya za a ce a yankin mu babu? Wato in dai gunki ba shi da kyau, da bai kamata a ce an same shi a yankin Siriya ba, a yankin Sham ba. Ya tambaye mutanen Sham, me yasa kuke da gumaka? Suka ce, ai ka gani, idan muna buƙatar ruwa kamar an yi fari, idan an yi fari abin da muke yi sai mu yi tawassuli da gunki. Mun san akwai Allah, amma saboda buƙatar mu ta isa ga Allah da sauri sai mun hada da gunki. To wannan dalilin da yasa kaga kenan muka riƙe gumaka. Ya ce, to ku sayar mun da wasu. Saboda haka sai ya ji don gumaka jingim daga yankin Syria, ya taho da su Makka, ya dinga dasawa su Hubal, Lata, Uzza, Manatu, duk shi ya kafa. Saboda haka manzon Allah yake cewa Amr bin Amir al-Khuzai, Amr bin Luhayy, manzon Allah ya gan shi a wutar jahannama yana jan hanjinsa. Saboda me? Manzon Allah ya ce kana awwala man sayyaba sawa'ib wal wasila. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud shi ma wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inna awwala man sayyaba sawa'ib wa abadal asnama, farkon wanda ya kirkiro al'ada na canfi ga waɗannan dabbobi, farkon wanda ya kawo bautan gumaka a ƙasar Larabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Abu Khuza'a Amr bin Amir. Wa inni ra'aytuhu yajurru am'a'ahu fi nar, kuma ni na gan shi yana jan hanjinsa a cikin wutar jahannama. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1677. Kuma akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas wanda shi ma ya tabbatar haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu man gayyara dina Ibrahim, mutumin farko da ya canza addinin Annabi Ibrahim alaihi salam a ga tarihin Larabawa shine Amr bin Luhayyin bin Qama'a bin Khindif, Abu Khuza'a. Wanda hadisin Abdullah bin Abbas shi ma ya inganta, yana Sahihu Muslim, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2580. Akwai hadisin Aisha, ita ma ta ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ra'aitu jahannama ya hatumu ba'daha ba'da, na ga wutar jahannama sashin ta na hadiyan sashi, sashin ta yana hadiyan sashi. Wa ra'aitu Amran yajurru qusbahu, kuma na ga Amru bin Luhayyin yana jan hanjinsa a cikin wutar jahannama. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari da kuma Musnadul Imam Ahmad. Kaga an samu hadisai daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa waɗanda suka tabbatar da Amr bin Luhayy shine wanda ya canza addinin Annabi Ismail, addinin Annabi Ibrahim alaihi salam ga Larabawa, har aka samu ire-iren waɗannan miyagun al'adu da kuma bautan gumaka. Shi ya kawo gumakan, shi ya tsara waɗannan abubuwa. An ce yana da shaidanin aljani wanda ke masa wannan umarni, wanda shi aljanin.
Ya ma nuna masa a mafarki ga inda gumakan zamanin Annabi Nuhu suke a wajen Jidda, sai da ya tono su, gumakan da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi fada da su, sai da aljani ya nuna ma shi wannan sarki a mafarki ga inda za ka samu waɗannan gumaka. Wannan tarihinsa yana nan a cikin littafai da dama, kamar Siratu Nabawiyya, juz'i na farko, shafi na 77. Akwai Fathul Bari, Ibn Hajar ya yi magana a kai, mujalladi na 6, shafin 634. Saboda haka yasa Ibn Kasir a littafin Albidayatu wa Nihaya na tarihi, a mujallar na 13, shafin 185, ya ce wa qad zakarna tafsir hadhihi al-aya wa ma kanu ibtada'uhu min ash-shara'i al-batila al-fasida. Abubuwan da Larabawa suka kirkiro, Ibn Kasir yayi magana a kansu a cikin littafin tafsirinsa, yayi magana kuma a cikin littafin tarihinsa Al-Bidayatu wan Nihaya. Yace allati dhannaha kabiruhum Amr bin Luhayy. Amr bin Luhayy shine babban mutum a tarihin Larabawa wanda ya kirkiro bautan gumaka ya shigo da shi ga Larabawa, da kuma waɗannan camfe-camfe da al'adu marasa kyau game da shuke-shuke da kuma dabbobi waɗanda Allah Maɗaukaki ya ba su. Amr bin Luhayyan ɗin nan ba Balarabe ba, baya cikin ainihin Larabawa da suke zuriyar Annabi Ismail alaihi salam. Saboda haka sai da suka samu sama da shekara 500 suna mulki kafin nan wato shugabancin Maka ya dawo ga ainihin zuriyar Annabi Ismail daga kan Kusayyu, wanda shi Kusayyu yana da dangantaka da shi Amr bin Luhayyan ta inda ya samu mulkin saboda mahaifiyarsa. Da ya dawo ga Kusayyu, sannan wato sarautar Makka ya dawo ga zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam har ya gangaro zuwa ga Abdul Muttalib. Amma shi da wannan sarkin su ne suka amshe ainihin shugabancin Makka daga zuriyar Annabi Ismail a wancan lokaci kafin Allah Maɗaukaki ya dawo da shi. Ibn Kasir ya ce wa ma hazal jahali wa dalali, duk da wannan jahilci da bata, ittaba'ahu haula il jahala, waɗannan jahilai suka dinga bin wannan sarki, abin da ya kirkiro sai su karɓa, duk abin da sarkin ya gaya musu sai su yi. Wa huwa ibadatul awsan ma Allah azza wa jalla, yana cewa hatta shirka shine a bauta mu wani tare da Allah, Larabawa suka karɓa. Kaga ya nuna cewa sun yi nisa sun bar addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma duk da haka addinin Annabi Ibrahim bai bace ba, yana nan a cikin Larabawa, ana samun ɗaiɗaiku waɗanda suna riƙe da shi, waɗanda ba su yadda da bautan gunkin ba, saboda bautan gunkin shigowa ya musu. Dama can suna da addininsu wanda suka gada daga iyayensu da kakanninsu har ya isa ga Annabi Ismail alaihi salam. Akwai labarai da dama waɗanda suka tabbatar da irin wannan al'ada. Al'adar ta yaɗu a ƙasar Larabawa gaba ɗayanta, ba garin Makka kawai ba ne, kamar yadda ya zo cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad da Al-Kamil fi Tarikh na Ibn al-Asir, mujallal na 2, shafi na 162, da Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, yana mujallal na 3, shafi na 578. Yana ba da labari lokacin da baki suka dinga zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin hijira tana shekara 10, shekara 10 saura shekara ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. An samu tawagar Larabawa suna ta bakuntar manzon Allah. To a watan Sha'ban aka samu bakin Khaulan da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min wafadati ahlil Yaman. Bakin Khaulan suna daga cikin Larabawan da suka zo daga yankin Yaman. Mutane 10 suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, suka ce, ya Rasulallah, nahnu ala man wara'ana min qaumina. Mu da muka zo wurin kaɗin nan muna wakiltan waɗanda ke bayanmu. Wa wafdu Khaulan, wato mu muna wakiltan jama'an mu da ba su samu daman zuwa ba. Wa nahnu mu'minuna billahi azza wa jalla, mu masu imani ne da Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Wa musaddiquna bi rasulihi, mu masu gaskanta manzon Allah ne. Wa qad darabna ilayka abatal ibli wa rakibna khuzun al-ardi wa suhulaha. Mun taho daga nesa, mun hau kan raƙuma, ya ce mun taho daga ƙasa mai nisa, mun ratsa kwari da duwatsu da sauransu, wurare mai masu wahala. Suka ce amma duk da haka alminnatu lillahi wa lirasulihi alaina, wannan falala tana ga Allah da manzonsa, ba wai gori muke ma Allah ba.
Amma dai suna nuna manzon Allah saboda sha'awar musulunci sun taho daga wuri mai nisan gaske. Wa qadimna za'irina laka, mun taho saboda ziyararka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ma zakartum min masirikum ilayya, tafiyar da kuka yi zuwa gare ni, fa inna lakum bi kulli khatwatin khataha ba'iru ahadikum hasana. Duk taku guda da raƙumin ɗayan ku yayi, ana rubuta muku lada akai. Saboda tafiya ce saboda hijira zuwa ga Allah, tafiya ce saboda bakuntar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan duk tafiyar da kuke yi kuna samun lada akai. Manzon Allah ya tambaye su ya ce, to tunda kun taho daga yankin Yaman, ku tawagar Khawlan ne, zan muku tambaya, ma fa'ala ammu Anas, ina labarin ammu Anas? Wa huwa sanamu Khawlan, shine ainihin babban gunkin Khawlan na Larabawa da suke yankin Yaman, sunan shi ammu Anas. Manzo Allah ya ce, ku bani labarin wannan gunki alladhi kanu ya'buduna. Qalu, suka ce, abshir, albishirinka ya Rasulullah, in dai magana ne game da wannan gunki, baddalana Allahu bihi ma ji'ta bihi, abinda ka zo da shi ɗin nan Allah ya canza mana da shi, saboda haka tasirinsa ma raguwa yake, yana al'amarin wannan gunki yana lalacewa. Da kabilar gaba ɗaya ba su da wani gunki kamar sa, amma tunda manzon Allah ya bayyana sai tasirin gunkin yana raguwa. Suka ce wa qad baqiyat minna baqaya, amma duk da haka akwai ragowar mutane da ke bin wannan gunki, min shaykin kabirin wa ajuzin kabira, amma da duk wanda ka samu zaka ga ko dai tsoho ne tuku ko tsohuwa tuku. Wato ya gwada cewa tsofi su ne ake bari a ƙarshe kafin a taho riko na gaskiya. Saboda da yawa idan mutum ya girma akan abu ya tsufa a kansa, to bai son ya mutu a ce ba akan wannan abin ba. Saboda haka yasa duk an bar wannan gunki in banda tsofi, mutamassikuna bihi, suna riƙe da wannan gunkin. Walau qadimna alaihi, kuma muna maka alkawari ya Rasulullah, idan muka koma gida bayan ziyarar mu ɗin nan da muka maka, lahadamnahu insha Allah, muna zuwa za mu rusa wannan gunkin insha Allah, ba ma abin da zai rage, in ma akwai wanda zai bauta masa to ba zai same shi ba. Faqad kunna minhu fi gururin wa fitna, da mun kasance muna cikin rudu da fitina game da wannan gunki. Faqala lahum Rasulullah, sai manzo Allah ya ce musu, wa ma a'zamu ma ra'aytum min fitnatihi, kun ce kuna cikin fitina saboda wannan gunki, to meye mafi girman misali da za ku min game da wannan gunki din? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu tambaya game da abubuwan da ke aukuwa a nahiyar su. Wa zakaru li Rasulillah, suka dinga bawa manzon Allah irin hidimar da suke ma wannan gunki da yanda ma suka tsara dukiyarsu, ma kanu yaqsimuna li sanadihim haza min an'amihim wa hurusihim. Idan sun yi noma sai an ware ma gunki nashi, idan kiwo akai sai an ware wa gunki nashi. Wa annahum kanu yaj'aluna min zalika juz'an lahu wa juz'an lillah bi zamihim. Sun san akwai Allah, don haka za su ware wani yanki don Allah, wani yanki kuma na gunki. Kalu, suka ce, kunna nazra'u zar'a fa naj'alu lahu wasatahu. Ko da noma muka yi, to tsakiyar gona ta gunki ne, ko in za a bawa Allah nashi sai a dubi gefen gona, sai mu nemi gefen gonan, wa nusammi hujratan lillah, sai mu ware wani gefe, sai mu ce to wannan gefe na Allah maɗaukaki ne, amma tsakiyar gona ta ainihin gunki ne. Kaga an fifita shi akan Allah. Fa idza malatir rihu, idan guguwa ta kado, fallazi sammainahu lillah ja'alnahu li ammi Anas, gefen da muka bawa Allah din, idan ya zama an samu ‘ya'yan itatuwa sun faɗo a gefen gunkin, to sai a ƙyale ma gunki, saboda shi Allah mawadaci ne. Wa idza malatir rihu fallazi ja'alnahu li ammi Anas, idan iska ta kaɗo ta gefen wannan gunkin nasu, to sai ya zama an samu ‘ya'yan itatuwa da suka fada a ainihin gefen da aka ware ma Allah, lam naj'alhu lillah, sai mu shiga wannan gefen mu tsitsinto duk abin da ya fada ciki na wannan ‘ya'yan itatuwan da suke gefen gunki, mu dawo mu gunkin da abinsa, saboda ai shi matalauci ne, Allah mawadaci ne. Saboda haka idan na Allah ne ya shiga nashi sai a bar mu gunki, idan na gunki ya tafi gefen Allah sai a tsinto a dawo mu gunki da shi. Shi ne abin da Allah yake cewa ku duba abin da suke min. Kaga yana faɗa mana cikin Alkur'ani kamar da Abdullah bin Amr ya faɗa, ya ce Allah ya bar shi a cikin Alkur'ani har zuwa tashin kiyama don ka gane wautan Balarabi.
Ya za a yi halitta ta Allah, halittar na Allah ne, da gonar da dabbobin duka na Allah ne. Ta amma gonar taka misali a kaddara ma ka raba ta biyu, ga na Allah ga na gunki. To amma idan aka samu na Allah ya shiga na gunki, sai a bar wa gunki. In na gunki ya dawo mana Allah, sai a ɗauko a dawo ma gunki. Shi Allah duk da haka an kware shi bayan ma gonar tashi ce tun asali. Shine abin da Allah yake faɗa, ya ce sa'a ma ya hukumu tir da hukuncin da suke yi. Manzon Allah yana tare da waɗannan tawaga na Banu Khawlan, wafdu Khawlan, Larabawan da suka zo daga Yaman, suna ba shi labarin yadda suke hidima ga waɗannan gumaka nasu. Fa zakara lahum Rasulullah, sai manzon Allah ya ba su labari ya ce ai kafin ma ku zo Allah ya saukar min da aya da take min bayani abin da kuke yi. Manzon Allah ya karanta musu wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiba. Faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina. Fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ya ce Allah ya riga ya karantar da ni tun kafin ma ku zo, ya gaya min abin da kuke yi. Kalu suka ce ya Rasulullah, al'amarin wannan gunkin yana da girma. Kunna na tahakamu ilaihi, idan rigima ta kaure gurinsa muke zuwa, shi yake raba mana gardama. To abin da ya sa muka ce maka muna cikin fitina, fitina mai tsanani, rabuwa da gunkin abu ne mai wuya, saboda idan rigima ta kaure muka je wajen gunkin, fa ya takallam, gunkin yana magana ya raba mana gardama. To kaga rabuwa da irin wannan gunki ba ƙaramin wahala ba ne, sun da gunki zaka bauta mar kuma zai yi maka magana. To idan wani ya zo ce gunkin nan ƙarya ne, da wuya ka yadda. Shi yasa ake cewa tsafi gaskiyar me shi. Idan mutum yana tsafi yana ganin biyan buƙata, raba shi da wannan tsafin yana da wahala. Amma idan mutum yana tsafi ba biyan buƙata, to raba shi da wannan tsafi yana da sauƙi. To su gunkin ma magana yake da su, suka ce to wannan ita ce babban fitinan da muke ciki game da wannan gunki a ammu Anas. Sai manzon Allah ya ce musu tilka shayatin tukallimukum, waɗannan aljanu ne suke muku magana a harshen gunkin. Kaga ya gwada cewar idan ka riki camfi, aljani yana iya amfani da shi ya sarrafa ka. Wasu alu Rasulullah, saboda haka suka yi ta tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an ashiya min amri dinihim, al'amura da suka shafi al'amarin addini. Faja'ala yukhbiruhum biha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba su labari. Wa amara man yu'allimuhum alqur'ana wa sunan, manzo Allah ya ware wani daga sahabbai wanda zai riƙa karantar da su alqur'ani da hadisai da sunnoni. Wa amara bi diyafa fa ujriyat alaihi, manzo Allah ya umarni a riƙa ba su liyafa tsawon zaman da za su yi a Madina. Saboda haka suka riƙa tambaya ga manzon Allah game da farillan addini. Fa akhbarahum wa amarahum bil wafa'i wal ahdi, bil wafa'i bil ahdi. Manzon Allah ya musu umarni ku zama masu cika alkawari, wa ada'il amana, ku zama masu kai mayar da amana, wa husnil jiwari, da kyautata maƙwabtaka liman jawaru. Duk wani mutumin da ya zama makwabcinka ne ka kyautata zama da shi. Wa Allah yazlimu ahadan, kada su zalunci wani. Manzon Allah ya ce inna zulma zulmatun yawmal qiyama, saboda zalunci duhu ne a ranar tashin kiyama. To bayan sun samu karatu na wasu kwanaki, sun mawadda'u, suka yi ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da ayyamin, wa ajazahum, manzon Allah ya musu izini su koma kasansu. Faraja'u ila qaumihim, suka koma gida. Amma alkawarin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine falam yahullu uqdatan hatta hadamu amma Anas, ba su warware wato ainihin kayansu ba da isowa gida, ba su warware kayansu ba sai da suka rusa wannan gunkin. Wanda ka duba Sharhu Zarkani, mujallad 5, shafin 219, su Zadul Ma'ad, malaman tarihi kusan duka sun ba da labarin wannan abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana misilta maka miyagun al'adu na Larabawa, abin da ya shafi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta gaba.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Wakazalika, wato Wautan nasu bai tsaya haka ba, wautan nasu bai tsaya ga ainihin shirme da suke game da nomansu da dabbobin kiwo ba. Zayyana likasirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum, bi ma'ana shuraka'uhum zayyanu likasirin minal mushrikina qatla auladihim. Wato waɗannan abokan shirkan nasu, waɗannan gumakan, waɗannan aljanu suka ƙawata ma Larabawa tunanin su kashe 'ya'yan da suka haifa da su kansu. Kaga wato ya nuna wautan nasu ya kai makura. Idan ma an ce dukiyarka ce ka ware wani gefe, don sau da yawa za ka samu, don har yanzu yana faruwa, har yanzu yana faruwa. Kamar wasu wurare za ka ga idan kafiri ya yi noma zai ɗauki wani sashin amfanin gonan ya je daji ya je ya zubar. Kai kana ganin zubarwa aka yi, shi ko yana gani ya kai wa gunkinsa ne, ya kai wa abin tsafinsa ne. Sau da yawa kakan yi tafiya, kana cikin tafiya a hanya sai ka ga ga kuɗi an aje gefen hanya, ko dai an aje da goro ko wani abu ko ai wannan an kai ma gunki ne. Kai zaka ce wannan wani wauta ne, ya mutum zai ɗauko kuɗi ya zo ya aje a gefen hanya? Ka ɗauko kuɗi ka aje a gefen hanya. To amma shi wanda ke bautan abin shi ya yi imani da haka. To wannan duk da sauƙi, a ce kuma har ma ta kai ga mutum zai kashe ɗansa, ka san wautan ta isa. Liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum, su kai ga halaka su, su rikitar da addinin su akan su. Walau sha Allahu ma fa'alu, da Allah ya ga dama da ba su aikata ba. Fazarhum wa ma yaftarun, fazarhum wa ma yaftarun, sai ka ƙyale su da abin da suke kirkirowa. Kamar a littafin at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur yana magana akan wannan ayan, ya ce wa zayyana lahum shuraka'uhum qatl auladihim, wato abokan shirkan nasu, waɗannan aljanu waɗanda ke tare da gumaka, suka ƙawata musu tunanin su kashe 'ya'yansu. Fa qatalu auladahum, sai suna kashe 'ya'yansu. Fa hadhihi hikayatu naw'in min anwa'i tashri'atihim al-batila. Kaga wannan ma wani nau'i ne da Allah ke ba da labari game da yanda suke kirkiro shari'a mara kyau makawunansu. Wa hiya raji'atun ila tasarrufihim fi zurriyatihim ba'da an zakara tasarrufatihim fi nata'ij amwalihim. Allah ya fara misali da yanda suke sarrafa dukiya akwai wauta, sannan wajen zaman su da 'ya'yansu ma an samu wauta, mutum ya kashe ɗansa. To wannan babu shakka yayi tsanani a tarihin Larabawa, wanda duk yana daga tsarin da Amr bin Luhayyin ya kirkiro, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya gan shi a wutar jahannama yana jan hanjinsa. Kuma har yanzu wannan yana aukuwa. Duk mutumin da bai yi imani da Allah ba, to ba abin mamaki ba ne don kaga an ja hankalinsa an ce idan kana son dukiya ko kana son mukami ka kashe ɗanka ko ka kashe wani ɗa ko jinjiri ko wani abu. Shi sa kaga kashe-kashe ya fi yawa ga matsafa, saboda shi wato shedan ba zai barka ba sai ya tabbata ya cutar da duniyarka haka kuma lahirarka. To me yafi muni a ce an saka kayan ɗanka, wanda saboda yawan abin a zamanin da, kamar yadda al-Imam Zamakhshari ya faɗa, saboda yawan abin har ta kai ga mutum yakan yi rantsuwa a zamanin jahiliya, mutum ya rantse kawai idan Allah ya min kaza, idan Allah ya min kaza zan kashe ɗana ɗaya. Kaga kenan abin ya zama al'adarsu wanda ba sa ganin ma laifi ne. Idan Allah ya biya min buƙata na to zan yanka ɗana wani, mutum sai ya faɗi haka. To idan ya samu biyan buƙata kuma sai kama yaron nashi ya yanka. Wannan tunani ne wanda shaidan ya ƙawata musu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yana daga tarihin Abdul Muttalib, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya faru da shi. Kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda malaman tarihi sun yi magana a kai, yana Albidayatu wan Nihaya, mujallal na 3 shafi na 13. Ibn Kasir ya inganta labarin da ya tabbata game da Abdul Muttalib kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Labarin yana Tarihul Imam Tabari, mujallal na 2 shafin 239, da Asiratun Nabawiyya, mujallal na farko shafin 154. Kamar misali a tafsirin Al-Baharul Muhit, mujallal na 4 shafi na 230, Abu Hayyan ya ce at-tadayyun bi nahril auladi lil aliha taqarruban ilaiha bi nazarin aw bi ghairi nazarin. Al'ada ce ta Larabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kashe yaro wai ya shafi ma addini.
Kana kashe ɗanka dan ka kusanci Allah, ka kashe ɗanka dan ka kusanci gunki, ko ta imma ta alwashi, a yi alwashi, mutum ya yi alwashi idan Allah ya biya mar buƙata kaza zai yanka ɗansa. Yace wa kana ar-rajulu yanziru fil jahiliya la in wulida lahu kaza gulaman la yanharanna ahdahu. Mutum yakan yi alkawari idan Allah ya bashi ƴaƴa kaza zai yanka ɗa guda. In ka duba Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad da waɗancan littafan tarihi, labarin da Muhammad bin Rabi'a bin al-Haris ya bayar da wasu waɗanda ma suke da ainihin daga zuriyar Banu Hashim suka tabbatar da labarin, wato abin da ya auku ga kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abdul Muttalib. Lamma ra'a Abdul Muttalib qillata awanihi fi hamri Zamzam, hafri Zamzam. Akwai wani lokaci Abdul Muttalib kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki. Yayi mafarki an ce masa ya je ya tona rijiyar Zamzam. Wannan mafarkin ba sau ɗaya ba, ya sake yin irinsa, ya sake yin irinsa. Kaga mafarkin ya nuna gaskiya ne, saboda mafarki idan gaskiya ne zaka maimaita shi a siffa guda, yana daga alamar cewa wannan mafarkin ya tabbata. Saboda haka Abdulmuttalib da ya mafarkin nan ya zo ya gaya wa Qurayshawa, ya ce musu, kai ni fa ga mafarki da na yi, saboda ruwan rijiyan Zamzam ya ɓace, ba wai ɓacewa yayi da kansa ba. Lokacin da kabilar wannan sarkin Amr bin Luhayyin, lokacin da suka yaƙi ainihin jikokin Annabi Ismail alaihi salam, a lokacin akwai Jurhum da suke kulawa da Ka'aba, da suka yaƙe su har suka karɓi shugabancin Ka'aba ɗin. To a wannan lokaci su Banu Khuza'a da suka karɓi mulkin Ka'aba, su waɗancan na farko da aka karɓe mulkin a wurinsu, maza suka ɓatar da rijiyar Zamzam, saboda shi ne kaɗai hanyar da ake samun ruwa a garin Makka. Saboda haka sai suka ɓatar da shi, kuma kafin su ɓar da shi sun zuba dukiya da yawa wanda suka samu a cikin wannan rijiya, sannan suka ɓatar da ita. An yi an yi a gano ya gagara, har dai Banu Khuza'a suka gama zamaninsu sama da shekara 500 suna kulawa da Makka, ba su iya gano ainihin rijiyar Zamzam ba, har dai shugabancin Makka ya sake dawowa zuriyar Annabi Ismail alaihi salam. Saboda haka ana nan ranar Abdulmuttalib sai ya mafarki an ce ka je ka tona wuri kaza, ruwan Zamzam, rijiyar Zamzam tana wannan wurin. Abdulmuttalib a wannan lokaci ko shine babban dattijo da ke garin Makka, wanda shi ke kulawa da abin da ya shafi ibada da aikin haji, asalin addinin kakanninsu, wato addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. To Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail, wanda tun a zamaninsu akwai wannan rijiya, amma daga baya Allah maɗaukake ya nufi rijiyar ta ɓace. Saboda haka Abdulmuttalib lokacin da wannan mafarki ya zo ya gaya wa manyan Qurayshawa, ya ce kun ga fa irin wannan mafarki da na yi. Suka ce to tun da ka ce mafarki ne, ka je ka sake kwantawa, idan dai saƙo ne na Allah za ka sake irin wannan mafarkin, za ka sake irin wannan mafarki, kuma a mafarkin za a nuna maka alamar inda za ka gane wurin da rijiyar Zamzam take. Saboda haka da ya sake kwanciya ko sai ya mafarki, sai aka nuna mar akwai wani shuri da zai gani na tururuwa, kuma hankaka za ta sauko. Idan hankaka ta sauko za ta sauka a wani guri wanda shi ke nuna masa daidai saitin wannan wurin. To amma da ya taho zai tona washe gari, lokacin ɗansa guda ɗaya shine Alharisu. Lokacin da Abdulmuttalib ya yi mafarki aka nuna mar ga ainihin inda rijiyar Zamzam take, da ya taho zai tona sai ya zama wurin da aka nuna mar ɗin yana tsakanin wasu manyan gumakansu guda biyu, Al'isafu da Na'ila. A ɗan tsakanin ma nan ne ake yanke-yanken duk dabban da za a yanka ma gunki. To ga Abdulmuttalib zai zo ya tona wannan guri, suka ci mutanen Makka suka haɗu suka ce baka isa ba, ba zai taɓa yiwuwa ka tona wuri muhimmi irin wannan saboda kawai kayi mafarki, ba za mu baka ba. To wannan abu ya ɓata wa Abdulmuttalib rai, hankalinsa ya tashi, yake ganin wato dan ba shi da 'ya'ya ne har ma wani zai zo ya mai rashin kunya. Saboda haka sai ya ce idan Allah ya bani 'ya'ya 10 zan yanka guda saboda farin ciki, wato zan yanka guda in samu 'ya'ya 10. Kaga wanda ke da yara maza zalla guda 10, ako yaƙi za a tafi za a dan fafata da su ko. Saboda haka Abdulmuttalib ya yi wannan rantsuwa, ya yi wannan alwashi, la in akmala Allahu lahu asharata zukurin hatta yarahum, lallai idan Allah ya bashi yara 10 har ya gansu da idanunsa, ba wai a haifu wasu bayan ya rasu bala, Ya zama an samu yara 10 ya iya ganin su maza zalla, an yazbaha ahadahum, zai yanka guda ɗaya. Falamma takamalu ashara, yau da gobe sai Allah madaukake ba shi yara 10 kuwa maza. Bayan yara mata din, yana da yara mata, akwai Alharisu, Az-Zubairu, Abu Talib, Abdullahi mahaifin Annabi kenan, akwai Hamza, akwai Abu Lahabin, akwai Algaidaku, akwai Almuqawwam, akwai Dirar, akwai Al-Abbas. 10 Allah ya haɗa su jama'ahum, tunda dama can yayi alkawari, saboda haka sai ya tara su wuri guda. Ce to ba ku sani ba, amma ga fa alkawarin da na yi da dadewa. Bi nazarihi wa da'ahum ila alwafa'i lillahi bihi. Sannan ya kira su ga cewa yana so zai cika alkawarin Allah. Fa makhtalafa alaihi minhum ahadun, babu wani daga cikin yaran wanda ya saba mar. Wa qalu awfi bi nazrika waf'al ma shi'ta. Yaran duka suka ce baba ka cika alkawarin da kai wa Allah ɗin nan, ka aikata duk abin da kaga dama. Wa qala, sai ya ce liyaktub kullu rajulin minkum ismahu fi qidhi. Saboda haka kowannen ku yana da kifiyarsa, ai ya rubuta sunansa a jikin wannan kifiya. Suka aikata. Abdul Muttalib sai ya shiga ɗakin Ka'aba. To akwai ainihin asadin wanda ke kulawa da ainihin kibau da suke yin dara da shi, ya bashi waɗannan kifiyoyi, ya ce ibrib bi qidahihim, ka buga waɗannan kifiyoyi, wanda ya fito sunansa shine wanda zan yanka. Fakaraja qadhu Abdullah, sai ga sunan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, shine Abdullahi. Awwaluha, shine ma ya fara fitowa. Wa kana Abdul Muttalib yuhibbuhu, daga cikin yaran babu wanda Abdul Muttalib yake so fiye da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalili yasa lokacin da aka haifi manzon Allah yana maraya, Abdul Muttalib ya karɓe shi, ya riƙe shi, sai bayan rasuwarsa kafin na ya koma hannun Abu Talib, saboda tsananin son da yake wa mahaifinsa. Saboda haka nan da aka buga ya nuna, sai ce ma mai bugawan sake bugawa ne, kaga bugawan ba a yi da kyau ba, ka sake bugawa. Ya ce sake bugawa. Wa kana Abdullahi yuhibbu fa akhadha bi yadihi yaquduhu ila al-mazbah. Ana cewa ya kama hannun ɗansa saboda zai tafi ya yanka ɗin, tabbas ya kama hannun yaronsa zai tafi ya yanka. To amma sai ‘yan uwansa suna ta kuka, ‘yan uwansa mata, saboda Abdul Muttalib yana da yara mata, suna ta kuka suna roƙonsa don Allah ya ƙyale wannan yaro. Wa ma'ahul mudiya, ga wuka hannunsa. Fa baka banatu Abdul Muttalib wa kunna qiyaman. Yara mata na Abdul Muttalib suna ta kuka, suna tsatsaye. Wa qalat ihdahunna li abiha, ɗaya daga cikin su tace a'aziru fihi bi an tabriba fi iblika sawa'im allati fil harami. Wannan ita ce riwayar da Ibn Kasir ya inganta, saboda labarin ya zo da fuskoki da yawa. Wannan labarin shine ya inganta, domin akwai labarin da zaka ji an ce Abdul Muttalib ya tafi Madina wajen wata boka don ta ba shi shawarar abin da zai aikata. Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ya tabbata, ɗaya daga cikin 'ya'yan Abdulmuttalib ita ce ta ce, ai kana da raƙuma, ni a shawarata tun da dama can akwai diya, akwai diya, ko da kisa mutum ya yi ana biyan diyarsa. To yanzu idan ya tabbata cewa za ka yanka ɗanka, ni a tunanina ai kana iya yanka raƙuma 10 ɗin na a madadinsa. Sai ya ce, eh to wannan fahimtanki ne, ba zai yiwu ya zama fahimtar Allah ba, sai mun sake komawa an buga nan ma tsakanin raƙuma 10 da Abdullahi. Kaga idan ya tabbata ya fito akan raƙuma 10, to Allah ya karɓi madadi musanye game da Abdullahi kenan, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya sake komawa ga Asadin, ya ce masa ya buga, ibrib alaihi bil qidahi wa ala ashrin min al ibli. A zamanin duka ƙasar Larabawa, idan mutum ya yi kisa, diyansa raƙumi 10 ne a wancan zamani. Idan mutum ya yi kisa, wato kisa na ɗan adam, diyansa raƙumi 10 ne. Saboda haka sai ya zo ya ce ma wannan mai kulawa da kifiyoyin wanda ake dara da su, ya ce ka buga tsakanin Abdullahi da raƙumi 10, wanda ya fito shi kenan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
All across ocean and land.